أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض، جعل الظلمات والنور، ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بتبليغ الرسالات، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده. أما بعد. Mun gode Allah maɗaukakin sarki da ya ba mu aron lafiya, ya nuna mana wannan safiyar lafiya. Sannan mun gode wa mutanen jihar Gombe da karramawa da girmamawa da muka gani, ba abun da za mu ce. Jiya, kamar yadda bayani ya gabata, mun yi a muhadara na maza, yau kuma za mu yi na 'yan uwa mata da safen nan Allah sarki ya nuna mana. Muna 23 ga watan 10, 2021. Sannan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana 16 ga watan 3, 1443. Da wannan nake ce mana assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gaskiya yan uwa, mu gode wa Allah maɗaukakin sarki, godiya wadda babu iyaka, da Allah ya sanya mu musulmai. Nan kuma za mu tattauna akan ababe da suke yawan damunmu tsakanin maza da mata. Da karatun da so da muke so mu yi, ina ga mun ɗan canja taken karatun. Da muna so mu yi shi akan ɓangaren cutuka da suka shafi da alhasad da al'ainu, cuta ne wacce ta yaɗu sosai. Amma sai muka ga akwai wata cuta ma wadda ta fi yaɗuwa, musamman yake yawan damun mata. Idan har ba a lura ba ma, za a iya ce musu kaman ko wani ajiye aka yi a cikinsu. Shine za mu yi magana akan cutan da ya sa cutan sanyi, don gaskiya yana yawan damun mata da maza sosai. To shi yasa muka canja wannan, ba zai hana wani lokaci ba za mu zo mu tattauna shi a kansa. Ko da tunda akwai manyan-manyan malaman mu a nan, ba zai hana ko da nan gaba ma za ku iya samun wannan bayanai insha Allah ta'ala. Sanyi da za mu yi a kansa, shi sanyi, an ce maka, an ce mutum sanyi ciwo ne na gama gari. In a ce albardu, to kowane irin sanyi ma ya shiga ciki. Amma za mu rarraba shi mu gani, duk inda wannan ciwon ya taɓa akwai sunansa. Duk inda wannan sanyin ya taɓa akwai ciwon da yake ajiye a wannan gurin, to wannan ciwon da sunansa. Sannan kuma maganin su ɗin ya bambanta. Yanzu wanda yake da sanyin ƙashi, in ka baji maganin sanyin mara ba zai yi ba. To wannan shine muke so mu tattauna, mu ga menene yake kawo wannan cututtukan, wani sababi ne yake kawo wannan cututtukan, yawan ta'amuli da me yake kawo mana wannan cututtukan. Banda mun san kowane cuta da wedansa, to amma matsalan sanyi yanzu baya jira sai lokaci sanyi ya shigo, saboda yawan ganin irin ta'ammulin da muke da irin wannan abubuwan. Don haka Allah ya sa mu dace. To shine malamai su suka ce shi sanyi ala anwa'in ne, yana nan kashi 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 ne. Sanyi ya fi kashi 30, ciwon sanyi daban-daban daban ya fi kashi 30. Amma guda biyar ne suka fi damun jama'a a yanzu. A guda biyar shine wanda ya fi damun mutanenmu a yanzu. To shi ɗin za mu ƙirga shi, sannan da yadda yake, sannan da insha Allah ta'ala da yadda za a magance shi. Na farko suka ce shi albardu fiddimag, iton sanyi Ya taɓa ƙwaƙwalwar mutum, sanyi idan har ya taɓa ƙwaƙwalwar mutum, misali, idan mutum ya sha ruwan sanyi, yadda za ku yi ku gane, duk wanda ya sha ruwan sanyi zai ji kansa ya yi dim, ya ɗaure haka, sai ga ido ya amsa, sai ga kunne ya amsa, sai ga mutum ya fara atashawa. To dama asalin wedan ƙwaƙwalwa dama yadda take asalinsa, asalin wedan yadda yake dama, wasu suka ce harrun ratbun ne. Ƙwaƙwalwa tana da abu guda biyu a ƙwaƙwalwa, wedanta ɗumi da danshi yake ciki. Ɗumi ne da danshi, asalin wedan ƙwaƙwalwa mai da take tana ɗaukan ɗumi, tana ɗaukan danshi. To sannan kuma duk sannan mutum yana yawan ta'amuli da ababe masu sanyi, ruwa mai sanyi, jus mai sanyi, gurin kwanciya mai sanyi, to sanyi na idan ya je a ƙwaƙwalwar zai taya wancan danshin ne, sai kai ɗin ya yi nauyi. Idan kan ɗin ya yi nauyi, ƙwaƙwalwan ta yi nauyi, ƙwaƙwalwan tana saukar da ababe guda biyu. Tana saukar da dotti wanda yake kan ƙwaƙwalwa, wanda jini ya je circulating, akwai dotti da ke ciki. Ƙwaƙwalwan yana fidda wannan dottin in yayi yawa. Ruwan da ke fita a hanci kala biyu ne: akwai farin ruwa, sannan kuma akwai ruwa wanda yake haɗe da majina majina. To malai suka ce in a karon farko, in dai ruwa wanda yake sauka, in dai mai fari farin ne, ya nuna ba matsala sosai. Amma duk sanda ruwan da ke fita a hanci ya fara gaurayuwa, mutum zai ji yana wari, yana kauri, to ƙwaƙwalwa ta fara tabuwa. Sannan cututtuka ittifaƙan da ke saukowa daga ƙwaƙwalwa, cututtuka guda 87 ne. Duka daga ƙwaƙwalwa ne dottin ɗin yake sauka, yake sauka, yake shigarwa a jikin mutum. Imam Aqwarar yake cewa addimagu madinatul amradi, haka ya ce. Yace shi ƙwaƙwalwa birnin cututtuka ne. Ƙwaƙwalwa da kuke gani, wannan ruwan da ke sauka daga ƙwaƙwalwan, in yana sauka, in dai ruwan ya zo ya sauka a ido, za a samu matsalan ciwon ido. Duk matsalan ciwon kunne gaba ɗaya wala daga ƙwaƙwalwa ne. Kuma wannan ruwan ne idan ya sauka, ya zo sauka, ya sauka a kunne, sai a samu matsalan ciwon kunne. Idan ya sauka a dadashi, sai ya ji warin baki ko ciwon haƙuri ya kama. Kuna fahimta da kyau? To don Allah mata, ku rage ababe masu sanyi, ku bar shi ma. Amma duk wanda yake yawan da ababe, wanda yake amfani da ruwa mai sanyi, jus mai sanyi, komai mai sanyi, to ba za ta taɓa samun lafiya ba. To don haka shi yasa na ce to ya kamata mu yi wannan, saboda ganin mafi yawa in mai ice cream yana wucewa, a jiya saya wa yara, manya su sha, yara su sha. To wannan akwai matsalan gaske. To yanzu ya za mu yi magance wannan matsalar, mu rage wannan ababen masu sanyi, wanda har ya zamanto wannan danshi-danshin ba ta yi yawa a ƙwaƙwalwa ba? Hatta toshewan hanci, mutum baya jin kamshi, duk matsalan ƙwaƙwalwa ne. Sai dai ruwan da ke sauka kala biyu: akwai wanda yake sauka saman ƙwaƙwalwa, akwai wanda yake sauka tan cikin ƙwaƙwalwa, asalin ƙwaƙwalwa. To na cikin ya fi wahala, ya fi matsala akan wanda yake sama. To don haka, to shine malamai suka ce in dai ruwan sanyi da ke sauka daga cikin ƙwaƙwalwa, huwa ma yusamma bin nazilati, shine abun da ake kiransa saukan danshi danshi daga ƙwaƙwalwa. To kun ga wannan ɓangaren sa daban. Idan danshin yayi yawa, to zai sauka ne. Idan bai yawa ba, ba zai sauka ba, amma akwai sanyin da ke kama cikin jiki shi kuma. Kun ga ɓangare na ƙwaƙwalwa yadda yake ko? In ya taru, yadda za mu duba can illarsa gaba, na ɗaya kenan. In an ce mutum ya ji an ce masa annazlatu, to dottin ƙwaƙwalwa ne wanda yake sauka daga ƙwaƙwalwa ya fita a hanci ne ake kiransa sunansa. Amma kuma yana da hatsari, yana bin abubuwa da yawa, yana ɓata jini ma, myopia, dottin jinin nan shi yake sakawa, yana saka dottin jini. Sannan yana toshe a sharayin na zuciya, yana toshewa.
Sannan yana iya sauka akan fufu, sai mutum ya kama tari. Sannan yana iya ɗiga akan hanta, sai hanta ta kamu da chronic infection ba tare da hepatitis B ba. Jama'a, kun gane akwai illa a kansa ko? To don Allah, in dai abu mai sanyi ne, mutum ya nisance shi. Abu na biyu, albardu fil izam, sanyi idan ya kama ƙashi, shi kuwa sunansa daban. Suka ce huwa ma yusamma bi rheumatism, sai ake kiransa rheumatism, sanyin ƙashi. Kaga shi kuwa ba za ka gan shi a hanci ba, ko ana ganin sa a hanci? To shine muka ce in an ce sanyi, abu ne wanda ya danganci abubuwa da yawa. Wannan shi ne ake kiransa, idan sanyi yana cikin ƙashi, shi ne ake kiransa da rheumatism, sanyin ƙashi kenan, ya kama ƙashi. To kaga wanda ya kama ƙashin nan, ba za ka ga yana sauka a hanci ba, ba za ka ga yana sauka a hanci ba, amma za ka ji ƙashinka yana tauna, fatan jikinka yana tauna. To kaga wannan ba za a kira shi da annazla ba, saboda ba mai sauka ba ne, yana cikin ƙashi. Amma mai sauka a ƙwaƙwalwa yake, kamar yadda muka yi bayani a kansa. To shine muka ce shi ɗin yana nan daban-daban daban, fanni-fanni ne. Albardu fil mathana, suka ce idan sanyi ya kama maran mutum, ba shine kuke kiransa da sanyin mara ba? To huwa ma yusamma bisailan, shine wanda ake kiransa zubar ruwa. In sanyi ya kama maran mutum, lokacin ake kiran wannan ciwon da asailan, shine gonorrhea, zubar ruwa daga gaba, amma daga mara ne yake fita. Sai dai zubar ruwa ya bambanta tsakanin maza da mata. Shi inda namiji ne, zubar ruwa kala ɗaya ne, amma zubar ruwa na ɓangaren gaba na mata kala uku ne. Akwai abin da ake kiransa sailanun rahim, kwararar ruwa daga mahaifan mace, amma kuma duka a gaba yake fita. Akwai abin da ake kiransa sailanul mathana, zubar ruwa daga mara. Na uku shine sailanul mahbaliya, fitar ruwa daga gaban mace, duka kuma a gaban ruwa kala uku ne. Tambaya nan, ya za ku gane wannan ruwan? Kuma duka a gaba yake fita, kuma ruwan kala uku yake fita. Ya ake gane shi? To shi yasa idan mace tana da infection, warkewa yake da wahala. Duk wanda ka je wajensa, in bai san ya bambanta wannan ruwan ba, don kowanne da maganinsa, in ba zai iya bambanta muku wannan ruwan ba, sasa kuka sai ku ce mun yi magani, mun yi magani, ban warke ba. Saboda wanda kuka je bai sani ba wannan ruwan iya gaban kawai yake fita, ko daga mahaifa yake fita, ko kuma daga mabayid na ukun kenan, wajen makwancin kwai yake fita. Akwai ruwan salanu mabayid, makwancin kwai. To kaga yanzu idan fitar ruwan na makwancin kwai ne, idan aka baki maganin da ke matsalan mara, ba zai miki aiki ba, saboda ba a baki abun da ya dace da shi ba. Sai dai kuma idan masani ne, akwai wata itatuwa wanda shi kuma in aka sha shi zai yi taimako wajen ɓangaren abun guda, duk guda uku gaba ɗaya, zai flushing nasu. Ina fata kuna ganewa ko? Ko ba ku fahimta ba? Ko in yi da Fulatanci, ko ku fahimta Fulatanci ne? Eh? Jangira Fulfulde na? To, yawwa, to wannan kenan. Zubar ruwa a gaba, muka ce akwai sailanul mabal, fitar ruwa a gaban mace. Akwai sailanul rahim, fitar ruwa daga mahaifa. Sannan akwai sailanul mabayid, fitar ruwa daga makwancin kwai. Kala uku ne. Sannan musamman ruwa wanda yake fita tsakanin mara da mahaifa, wanda ake kiransa POD, wajen ovary nan, tsakanin nan. To shi zaki ji abun din yana yawo. Mace za kamar an ajiye mata wani abu nan, yana yawo, ciwon ciki. To wannan, to kun ga wannan yadda ake kiransa daban. To kalar ruwa da ke fita daga makwancin kwai, malamai suka ce ittifaƙan, ko da an samu saɓani, suka ce ruwan din yana fita da kauri sannan da ƙarni kamar ƙarnin kwai. To suka ce wannan kad'an yana fita daga wajen makwancin kwai ne yake fita. Ruwa da ke fita wajen wannan, wajen mahaifa, ruwan yana fita da kauri-kauri amma ba wari. Ruwa da ke fita asalin mahbal, asali iya gaban mace, shi kuma ruwan shele-shele ne yake fita.
Wani lokaci kuma abun guda uku gaba ɗaya suna samun matsala. Mahaifa ta fitar, makocin kuɗin ya fitar, sannan yana fita gaba gaba ɗaya. Wannan kuwa ya zaki ki gane wannan? Wani lokaci ruwa da ke fita a gaba sai farko suke ga yayi shele-shele, wani lokaci yayi kauri, wani lokaci kuma yana da wari. Baya faruwa haka? Kuna ke tambaya fa? Eh? Kun ga yana faruwa. To wannan kuma ya nuna aka ce dukan gaba ɗaya ne sun samu matsala, saboda kuma yawan amfani da ruwan sanyi ko jus mai sanyi, duk abu mai sanyi inda mace tana yawan sha ko shi, to akwai matsala a kansa. Allah ya samu dace. Albardu fil mahbal, suka ce idan sanyi ya kama asalin gaban mace, huwa ma yusamma bil qauba. Akwai cutar da ake kiransa al qauba, Turanci suna kiransa herpes, wasu kuma ba herpes suke kiransa ba. Kuraje ne mai wanda ba sa iya warkewa da wuri, ba da garaje ba. In mace ta yi wasa sai shekara 5 da su bata warke ba. Hatta kurajen ma da ke fita gaban mace kala kala ne, kurajen su ma kala kala ne. To don haka shine dama ɗazu na ce mana kowane ɓangare in sanyi ya kama da sunansa. Asalin ƙuraje alƙauba suna da matsalan gaske, warkewansu yadda na faɗa sai an tsaya tsayuwan gaske, in baka ba sa warkewa da garaje. Su ma duka sanyi yake kawo shi. Amma babban abu, abin da ake buƙata da ya mace, daga yau mace ta daina tsarki da ruwan sanyi. A doka mace ana buƙata dinga tana tsarki da ruwan ɗumi ne. Don duk mace take da tsarki da ruwan sanyi, da wuya ta rabu da ƙaiƙayin gaba ba, da wuya. Wacce abun ɗin ya fara kama ta, da wuya. A doka asali yadda musulunci ta shimfiɗa mai yadda ake buƙata ya mace shan ruwan ɗumi, sannan kuma da yin tsarki da ruwan ɗumi, ba da ruwan sanyi ba. Yanzu ku duba, in ƙurji ya samu mutum inda yana yawan wankewa da ruwa, bai warkewa da wuri. To don haka wannan ya kamata ku mai da hankali a kansa. Don Allah duk abu mai sanyi ku nisance shi, amma ba haka ba a samu matsala. To don haka wannan ya kamata a lura da shi sosai, saboda abun ɗin yana cirewa mata abun nan a jikin jiki, hatta sha'awan nan shi ɗin yana cirewa. Kamar yadda muka yi bayani a game da shi matsalan na wannan nazla, za mu duba cututtukansa yanzu. Amradun nazla, cututtuka da saukan wannan dottin yake haifarwa, musamman yara ƙanana. Za ka ga yaro in sanyi ya masa yawa, za ku ga ruwan ɗin yana zuba a nan, ko ba lokacin sanyi ba, ko ba lokacin damuna ba. In sanyi wa yaro yawa, za ku ga majina ya fara fita a nan. To wannan gaskiya da matsalan gaske, ya kamata a san duk yadda za a yi wannan majinan bata fito ba. In fari-fari ne ba damuwa, amma farin daga barinsa in har ya surkula da mura-mura da majina-majina, a yi ƙoƙari maza-maza a tare wannan. Amma ba haka ba za a samu matsala. Ina fata ana ganewa. To don haka wannan kenan. Na farko, saukan wannan dottin wanda yake wajen ƙwaƙwalwa, idan nazala ila budunid dimag, in wannan dottin ya sauka a asalin cikin romon ƙwaƙwalwan ya sauka, kun san me yake, wani ciwo yake haifarwa? Suka ce fatujibu sura, yana tabbatar da wato faɗuwa ko farfadiya. Wannan dottin ruwan da kuke gani yake sauka a hanci, inda na cikin ƙwaƙwalwa ne mai dottin ne, in ya sauka to yana toshe ƙofofin connection wanda tururi da ke haurowa kan ƙwaƙwalwan, in ya toshe sai mutum ya faɗi. Yana sa suma, sannan yana sa faɗuwa. Matsalan mai matsalan sanyi ne, sanyi da danshi, danshi wanda yake jin ƙwaƙwalwa idan sanyi ya mata yawa. Kuma duk matsalar ina nanatawa akan ababe masu sanyi ne. Kuma yanzu haka nan da wanda sanyi ya masa Over ko wanda yake ta'amuli da abu mai sanyi, yadda na faɗa yanzu a ɗazu, in aka fara shan ruwa mai sanyi, za ku ji yadda abu yake amsawa. Abu na biyu suka ce, iza nazala ila ƙa'idar dimagi, idan kuma ya sauka a konson ɗin ƙwaƙwalwar nan kuma, aujabatin saktata. A sakata ciwo ne wanda ya kama da suma na mutuwa, wato mutum zai faɗi ne kawai ya sandare lokaci guda kaf gaba ɗaya, sai ka ranzar ka ce wannan mutum ya mutu, kuma alhali bai mutu ba, ba abun da yake motsi a jikinsa. Sanyin ƙwaƙwalwa yana sa wannan. Malai suka ce ba za a bambanta tsakaninsa da mamaci ba sai an bi matake guda 10, matake daban-daban guda 10 kafin a bambanta da mutuwa wannan da mutuwa da wannan ciwon da muka faɗa yanzu a dalilin sanyin ƙwaƙwalwa. Zai kwanta ne flat ya suma, ba duk da kuka ta ba za ku yi ba alaman motsi. Wasu suka ce in ba a gane ba, a bar shi kwana 3 tukun, in ba farfar ba to ya rasu. Kwana 3, awa 72, kwana 3. Kaga duka ba dalilin sanyin ƙwaƙwalwa ne. To wannan shi yasa kullum darasin nan nake yawan tsawatawa game da ababe masu sanyi. In ba a daina ba, ba za a samu lafiya ba. Abu na uku suka ce, iza nazala ila nukha'i, idan kuma ya sauka a romon ƙwaƙwalwa, aujabatil falij, yana gadar da shine stroke. Mutum ya yi paralysis gaba ɗaya, jikin mutum ya yi paralysis gaba ɗaya. Wannan faruwan dottin na ƙwaƙwalwa, duk inda ya sauka da ciwon da yake ajiyewa. Amma kuna fahimtar karatun kan ko? To shine nace mana duk inda sanyi ya sauka da sunan cutar da yake ajiyewa daban. To kun ga da ya sauka asalin romon ƙwaƙwalwar, me yake saukarwa? Ya sa paralysis jikin gaba ɗaya, zai daina aiki ne. Abu na huɗu suka ce, idza nazala min muqaddamin rasi, idan kuma ya sauka a gaban goshi nan, inda ya sauka a nan, to suka ce a nan lokacin kuma wato arada zukam, a wani lokaci za a fara samun mura. Duk mura da ake samu sai ya sauka ta nan. Ciwon mura wato matsala ne ta sanyi, sannan kuma matsala wannan ɗin asalin dottin kuma nan yake. Wa afatu shammi, da laifuka na ɓangaren wato mutum ya ji ƙamshin wani abu, shi ma nan daga nan in ya sauka a nan to ba za ka ji ƙamshi ba. Sannan kuma yana deleting duk abin da yake cikin ƙwaƙwalwa. Wani lokaci mutum ya zama ka hau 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 haka. To da haka kun ga duk wanda baya jin ƙamshi to wannan ne. Amma babban abun da za a yi shi kuma, ba kun san man na'ana ba? Man na'ana, amma mai kyau fa, ba ɗan naira 100 100 nan ba, mai kyau za ku nemo, mai zafin, sai a sa a cikin hanci haka, sai a ja. Inda ana ja yanzu na za ka abun nan zai buɗu, hancin zai buɗu. Sannan a dinga ana shafawa a kai. In namiji ne ya yi malo, ya dinga yana shafawa a kai, nan ɗin zai buɗu. Wannan kan mujarrabun ne, abun da ake yi kenan. Sannan idan wannan muran da ke kama yara abun ɗin yana fita, shi ma za a samu man na'ana. Inda yaro ƙarami ne wanda bai wuce wata 2 ko 3 ba, ko wata 6, in shi za a haɗawa da man na'anan, amma na kada a samu mai zafi sosai. Haɗa da shi da kanamfa da tafarnuwa da man habba, ana bashi yana sha, ana shafa masa a jiki da ka, nan ma muran zai tsaya kat, don shi ɗin ma mujarrabun ne. Sannan a nisanci wa yara ƙanana wanka da ruwan sanyi. Babba ma ya koma yana wanka da ruwan sanyi, da ruwan ɗumi dai, ba da ruwan sanyi ba, da ruwan ɗumi. A daina wanka da ruwan sanyi, a dinga wanka da ruwan ɗumi. Haka ma ya zo a abun nan ma, a likitance ma ruwan ɗumi ake buƙata mutum yana wanka da shi. Abu na biyar suka ce, wa in nazala ilal aini, in wannan ya zai sauka ido, shine kullum nake faɗa, duk matsalar ido da kuke gani a ƙwaƙwalwa yake, da short sight da long sight gaba ɗaya.
Da su cataract da su trachoma, glaucoma, gaba ɗaya a nan yake. Ciwon kunkuna ana tafiya da shi a kai ne, a kai ake tafiya da shi. Shi amradul muktasaba kaɗan ne. Al'amradul muktasaba, akwai cutuka da ake samun su ta waje, wasu ƙwayoyin cuta irin su virus, irin su bacteria, su ana kiran su amradul muktasaba, cuta da ake samun su ta wajen jiki ne. Sannan idan suka shiga jiki kuma sai su ƙara tallafawa a can ɗin. Ina fata ana ganewa ko? To don haka wannan kenan. Yanzu misali kamar mura yana ɓangaren virus ne ai. Mura kada yana ɓangaren virus ne. To shi yasa da corona ta zo shi ma ta yi kamar ɗan uwan muran. Saboda in ka yi atishawa kaga virus ya fita. In ya kama wani ya zama mai amradul muktasaba, kaga a waje aka same shi ba ta ciki ba. Dalilin wani ya fitar da nasa, wani kuma ya kamu da shi. To irin su suna cikin jerin amradul muktasaba ga wanda bai da shi, in kana kusa shi ya kamu, amma dalilin fitansa ta ɓangaren ka ne, ba wai asali a jikinsa yake ba. Shi ne ake da amradul muktasaba, tsakanin mutum da mutum ana iya kamuwa da shi, saboda ba asalin a cikin jikin yake ba, amma su ɗin kaɗan ne. To suka ce idan ya sauka a ido, suka ce wani lokaci arada lihadal aini, yana iya bijira wannan idon butlanil basar, idon ma zai iya ɗaukewa gaba ɗaya in ya sauka asalin ido. To kun ga wannan duka dottin da ke ƙwaƙwalwa ne wanda yake sauka a hanci kuke ake gani ake wasa da shi. Sannan kuma da yawan shan ababe masu sanyi. Suka ce wa in nazala ila al-uznain, in ya sauka a kunne kuma, a nan ne ake samun at-tanin, fitar ruwa da ɗiwa, ko ka ji kunnen yana du haka. To duka wannan matsalan ƙwaƙwalwa ce, matsalan nazala, sanyin da ke sauka da cikin ƙwaƙwalwa, danshi danshin. Kuma in lokacin sanyi yayi sai abun ya ƙaru, in lokacin damuna yayi sai abun ya ƙaru, amma mutum bai daina amfani da ababe masu sanyi ba. Amma in an daina, ba wai na ce ku sha ɗan ƙaramin lokaci, ku daina gaba ɗaya magana abu mai sanyi kam ku bar shi. Amma in mutum zai ji ya dawo, to sai a hankali. Sannan suka ce wa samam, sannan yana iya sa kurmantaka, mutum ya kurmance ma. Inda dottin ya yawa, za ka ga wani lokaci har mutum baya ji sosai, ka ji kanka yayi nauyi. To duka wannan alama ne dottin da ke cikin ƙwaƙwalwa. Suka ce wa in nazala ila qusbatir ri'a, idan ya sauka a kwandon huhu, arada inqida'us sauti, ɗauke murya sai ya bijira nan lokacin. Kun ga fufu, kusba shine kwandon na fufu. Kwandon fufu na yanzu yana da amfani, shi yake sa nake magana a yanzu. Kwandon fufun nan idan ya samu matsala, to sai a hankali, magana da nake nan ba zai fita ba. To duk wanda maganansa ya ɗauke, duk wanda kuka yana magana amma daga maganan ya ɗauke baya magana, wannan dottin ya sauka a kwandon fufun ne. To yanzu wanda dottin ya sauka a kwandon fufu kuma an ce maka sanyi ne, in ka bashi maganin sanyin mara zai yi? Tambaya nake. In ka bashi maganin sanyin ƙashi zai yi? Saboda baka bashi daidai ɗinsa ba. To shi yasa nace cewa dole ne ku nemi wanda suka ƙore su, wanda suka san kan abun, ku nemi magani gunsu. Yanzu infection nan da yawa mata yawa, amma kullum kuna kuka ba kwa warkewa, ko ba ka ba ne? Eh, saboda wanda ka je din ba zai miki wannan tambayoyin ba. Ɗaɗɗaya ne wanda suke wannan tambayar. Ruwa ya kike ji? Ruwan ɗin da ke fita ya wani kala ne? Yana ƙarni ko wari? Shele-shele. A nan ne fa zai gane wannan ruwan daga inda yake. Allah ya samu dace. Ya ce wa in nazalat ila ri'a, idan ya sauka kuma asalin fufun ba kwandon ba, me yake haifarwa? Tulidu su'al. A wannan lokacin yake wajabtar da tari. Duk tarin da ake yi wajen yana fufu ne. Duk tarin da mutum yake gani yana wajen fufu. Amma akwai wani tari da ke da connection da fufu. Misali, duk mutum ya ci goro, kana magana, za ka ji tari lokaci guda a nan ko? Su ma naka ce suka ce connection na fufu wanda yake nan ɗin, fufun ya tunkuɗe abun ɗin ne. Dama asalin tari fufu ne yake tunkuɗe abun da yake mara kyau, yake tunkuɗe yake saboda ya fita. To wannan sannan yana wajabtar da Asma. Sannan yana wajatar da ƙuncin numfashi, duka fa in ya sauka akan wannan abu. To kun ga wannan ruwan ashe ba abu ne wanda za a yi wasa da shi ba. Suka ce wa in nazala ilal am'a, idan ya sauka a hanji, yana wajatar da ishal, gudawa. Mafi yawa gudawa nan wasu suka ce dottin ƙwaƙwalwan ne ya bi ta gurin gudawa. In ya sauka a hanji kenan, yana sa hanjin ɗin ya sake, sai mutum ya kama gudawa. To suka ce wa in nazala ila lithati, idan ya sauka kuma a dadashi, a nan ake samun kumburin dadashi da ciwon haƙori. Kun ga yadda ake gane cuta, kun ga yadda inda cuta yake tashi, inda yake bi. Ababe ne wanda suke cikin jiki, su idan suka yawa su suke cutar da mu. Ina fata ana ganewa. To don haka wannan idan mutum ya kamu da irin wannan, akwai hanyoyin da ya kamata ya bi shi. Misali, idan matsalar da muka faɗa a farko, sanyi da ke mara wanda yake hana mata haifuwa ma, ko wanda yake cikin mahaifa ko makwancin ƙwai, duk mace da take fama da irin wannan, gaskiya ta samu wannan garin bagdunus, ta dinga tana shan da ruwan ɗumi da safe da yamma. Insha Allah ta'ala, inda ta doge a kansa za ta iya warkewa, don zai flushing wannan abun gaba ɗaya. Sannan wannan game da abubuwa da muka faɗa suna da yawa. Ina fata ana ganewa. Kuna da malamai masu masanan harkar magunguna, ga su a nan, ku same su, za ku samu ingantattun magani. Ina fata ana ganewa ko? Tunda ni nisa nake, amma ga malamin nan duka sun san wannan abubuwan. Aminai na ne, a dalilin su kuma Allah ka wani wannan garin. To duka wannan insha Allah ta'ala za ku samu magunguna ingantattu a waje. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa. Kurakurai da muka yi, Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi, malam ya ja hankalin mu akan abubuwa masu muhimmanci sosai, wanda duk kuma abubuwan cututtukan nan duk sun ta'allaka akan amfani da abubuwa masu sanyi. Da fatan an ji kuma za a faɗaka. Insha Allah akwai malaminmu Malam Umar Kasuwar Mata. Insha Allah zai ɗan yi takaitaccen ta'aliki ne kuma minti 5 zuwa 10 insha Allah. Malam, bismillah.
Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Muna wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya haɗa mu a wannan wuri domin tunatar da junanmu abin da ya shafi jinyan jikinmu da kuma abin da ya shafi addininmu. Muna wa malam godiya da ziyara da ya kawo mana. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mishi, kuma Allah ya ƙara mai ƙwazo da basira da kuma nisan kwana. Mun gode da abin da ya faɗakar da mu a wannan wuri. To alhamdulillah, kusan ina ga mata Ansar, ina ga sai dai a ce an sake tunatar da ku ko? Ina fatan mata Ansar sai dai mu ce an ƙara tunatar da su akan wannan abubuwa, saboda kusan wannan mun yi littafi mai suna Amradun Nisa ko Amradun Rahimi akan wannan abubuwa, mun tattauna su sosai sosai. Ina ga kun ga kun sake tunawa, kun gane cewa abin da muka karanta ga manyan malamai sun sake tabbatar da shi. Ina ga wannan kuruwa kun sani. To abu na gaba shine, idan aka ce sanyi, kamar yadda malam ya ta bayani a kai, shine wani abu ya je ya daskare A cikin jiki, wanda asali shi wannan abun al'asalu ba don ya daskare yake ba, an fi so ya yi me kenan? Ya fita. To zaman shi ko daskarewan shi, shi ake cewa sanyi. In an ce damshi kuma, abun da al'asalu shine ya yawo a cikin jiki, ba an yi shi don yake fitowa ba ne, sai zama to wani larura ya faru yana fitowa, sai a ce me? Sai a ce mishi me? Damshi. Ruwan da yake fitowa cikin al'auran mata na infection ko na me, kamar da malam ya faɗa kenan, al'asalu kyanta a ce yana zaune na bai dace a ce yana fitowa ba ne ko? Yanzu sai wani illa ya faru yake fitowa. Yanzu me za a duba na illan fitowan shi? Shine sai kamar abubuwan da malam ya faɗa. To a gurguje, tunda magana ake akan abun da ya shafi mata kuma infection ɗin shi ya fi damun su, abun da yake fitowa cikin abun da ya shafi maran su, to shine sai in ce abubuwan da yake jawowa abubuwa suke fitowa jikin maran mata, akwai abubuwa kaman guda uku. Abu na farko, akwai shi kaman ko shi bacteria ko virus ko wani abu da ya shiga ta al'auran naki ba tare da kin sani ba. In ma ta fitsari, kin yi fitsari, abun yana cikin ƙasa dama, ƙwayan halittan ya shiga cikin al'auranki, in ya je shi sai ya daskarar da shi hormones ɗin da ke cikin jikinki, wannan damshin da ke cikin jikinki da ake so ke zagayawa, amma ba a yi shi don ya fita ba, sai ya daskarar da shi. Ko kuma in bai daskarar da shi ba, ya sake shi yake bayyana a fili. Suna nan ƙwayan cutukan suna nan kala kala, wallahu alam. Abu na biyu kuma, amfani da abubuwa masu ɗabi'an sanyi. Ba sai ruwan sanyi ba, a cikin kayan abinci, kamar da ina ga mun yi da ku wasu ko, akwai kayan abinci masu ɗabi'an sanyi. Yawan amfani da abubuwa masu ɗabi'an sanyin nan da kuma rashin motsa jiki a inda ya dace a motsa jiki, wannan ma yakan taimakawa abubuwa su daskare miki a cikin jikinki. Ko kuma in sun daskare ɗin kuma su a ƙarshe su baje suke bayyana suna fito miki. To in sun daskare, illan da suke miki daban ne, in kuma sun watse ma illan daban ne. Ina fatan kun gane. In sun watse za a gan su a fili ne, bayan illan ta bayyana kuma sai ya fara fitowa a fili. Wata ma cewa take in ta tsaya za ta ga ruwan ya zo har jikin kafanta. Kun ga wannan ya dawo tonon silili ko tonon asiri ne ko mene ma. To Allah ya kare. Wata kuma alakanta da mijinta ne ko alakanta da nafsaniyan taranta. Asali al'asalu mace akwai ruwan da yake cikin jikinta wanda yake zagayawa, kamar da mun yi da matan Ansar a wannan wurin, wanda a cikin ƙwaƙwalwa, daga cikin ƙwaƙwalwa yake zagayawa ya biyo wata jijiya ta wajen kunne, daga nan ya zo gadon baya, ya zagaya zagaya, sannan ya sauko cikin mahaifa, sannan ayi kaza ayi kaza. Akwai abun da ake ce mai naru shauƙa. Wannan naru shauƙan, wato bege ake sa ko kaza, shine idan mace in sha'awanta ya riga ya tashi, wannan naru shauƙan ya riga ya taso, zai sauko da wannan ruwan. Idan ya sauko, in bai fito fitowa na ɗabi'a ba, yakan taru a maranta. In ya taru a mara, zai taru ya daskare daskare, a ƙarshe shi ma sai ya fara bayyana. Kun ga kenan wannan ko da budurwa ne ma zai iya faruwa da ita kenan ko? In ta saka sha'awa a mai ɗinta, in ta saka sha'awa a cikin jikinta ko na wannan abu ɗin, sai zamanto ruwan yana saukowa ko bai sauko yanda ya dace a ce ya fita gaba ɗaya ba. Matan auren kuma da kwata-kwata ba ta kula mijinta, ba ta damuwa da abin da ya shafi aure ko ta da miji, ita ma wannan ruwan da ya dace fita na ɗabi'a ɗin yakan iya daskarewa, ya daskare daskare, sai ya sa mata da wasu cututtuka. To kenan kun ga dai ashe illolin suna nan da yawa. Ina fata an gane. Don haka illolin shine a tabbatar da cewa inda zaki yi wanka, inda zaki taɓa ruwa, inda zaki yi kaza, da yake Allah ya kamu zamani yanzu gashi ana gaya muku akwai cututtuka suna nan kala kala ko, a tabbatar an tsaftace shi wannan wurin. Abubuwan da suke alaƙa da ɗabi'an sanyi, sai ku ta tambayar malamai wanda suke alaƙa da ɗabi'an sanyi da kuma shi sanyi na zahirin da kuma abubuwa masu ɗabi'an sanyi, sai a guje su. Ina fata an gane. Bana so in ja da yawa ne saboda malam ya riga ya gamsar da ku, sai dai in ke fito da abu fili. Sai abu na gaba, afuwan, abun da malam ya faɗa na abun da ya shafi tsarki da ruwan ɗumi. To ku gane, ɗumi daban, zafi daban. Saboda mata da yawa suna ruɗewa. In an ce ɗumi, sai su yi wanka da, sai su yi tsarki da mai ruwa mai zafi. To ruwa mai ɗumi daban, ruwa mai zafi daban. Kamar yadda ruwa mai sanyi daban, ruwa ko normal ruwa ko mai, yanzu na ɗauki ruwan faron nan haka, ba zan ce mishi ruwa mai sanyi ba, ko ba haka ba? Amma na ɗauki wanda aka sa a firij ya gama gama, wannan fa sai a ce mishi mai sanyi. Don haka da malamai suke cewa kuke tsarki da ruwan ɗumi, ba fa suna cewa kuke tsarki ko da ruwa mai zafi ba. Saboda a cikin al'auran mace akwai wasu ƙwayoyin halitta wanda su kuma aikinsu kiyaye al'auran nata ne.
Daga shigowar wasu ƙananan ƙananan cututtuka. Idan kina tsarki ko da ruwa mai zafi, ba mai ɗumi fa, mai zafi, shi ko ruwa mai zafi zai iya kashe wannan ƙwayoyin halitta, sai zamanto ko daga ciwo ya zo shi zai me? Zai me? Ba ku bani amsa ba. Zai saurin shiga. Kenan yanzu ana nufi in za ku yi tsarki da ruwa mai ɗumi ba ruwa mai zafi ba. Saboda in kun yi tsarki da ruwa mai zafi kuma kar kuma a zo wani ciwon ko da zai shigo, a abun da yake kare miki garkuwar jikinki na al'aura, shi kuma kin riga kin kashe shi, sai ya faru. Wasu malamai suna kawo misali mai kyau akan yin tsarki da ruwa mai zafi. Suka ce ki ɗauki nama, tsokan nama, ki sa shi a cikin ruwa mai zafi, ya yake dawa? Ya yake dawa? To idan kina tsarki da ruwa mai zafi, mai zafi ba ina fahimta kare abin da malamai faɗa bane. Shi yasa ina so ku gane magana mai ɗumi daban, mai kuma mai zafi daban. In kin saka nama a cikin ruwa mai zafi, ya yake yi? To idan kina tsarki da ruwa mai zafi, to wallahu alam, kusan zaki dawo kama haka. Saboda haka dai Allah subhanahu wataala ba mu mafita kuma matan aure. Allah ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Matuƙar ba ki nuna nutsuwa zuwa ga mijinki, ba ki gane cewa mijinki nan miji ne na nutsuwa wanda za ku yi zaman aure, ba kuma sai saduwan aure nake nufi fa, hatta taɗi na aure, hatta ka, domin taɗi ma yakan jawo wannan ruwan da ke cikin jinin naki yake sokowa ya soko wanda ya dace ya amfani jikinki. Kika nuna kawai ke gumna, sai dai kawai abun da ya shafi sana'anki kika sa a gaba, sai abun da ya shafi kaza kaza kika sa a gaba. To wannan ruwan da kuma Allah ya riga ya halicce shi a cikin jikinki, ko ba haka ba? In ma ya daskare ya zauna ya ja miki ciwo, in ma kuma ya sauko ya zo maranki bai sauka gaba ɗaya ba, duk me zai jawo? Me zai jawo a ƙarshe? To a taƙaice kenan wani ciwon fa sabon Allah ne yake jawo shi. Wata ran za mu gayyaci malamai su muku magana akan ciwon da sabon Allah yake jawo shi. Don haka wani ciwon infection inda yake faruwa, rashin alaƙan ku mai kyau tsakanin ku da mazajen ku, ba sai alaƙa na kwanciyar aure ba, alaƙa na taɗi. Yanzu mijinki ya zo yana taɗi da ke, kina jin daɗi, wannan ma mene ne? Wannan ma yakan saka nishaɗi. To wallahu alam. Ina ga abin da muka faɗa daidai, Allah subhanahu wataala ya tara mu a cikin lada. Abin da kuma muka yi kuskure, ƙarancin sani ne da kuma mantuwa wanda shaiɗan ya riga ya saka mu shine. Amma da ku gane karatun malam yana gaya muku cewa shi sanyi asali daga ina ke saukowa? Da ƙwaƙwalwa. Kuma sanyi, akwai sanyi na mara, akwai sanyi na ina a cikin jikin mutum, ko ina akwai, ko ina sanyi yakan iya kamawa. Kuma kamar yadda bana so in ta maimaita mana, na san mun riga mun karanta ne, cikin jikin mutum akwai inda gaba ɗaya wannan wurin sanyi yake buƙata, akwai wanda zafi yake buƙata, akwai wanda ɗumi yake buƙata, akwai wanda bushi yake buƙata, ko ba haka ba? To yanzu inda yake buƙatan bushi, in sanyi ya je, me zai faru? Kun ga illa zai faru ko? To shine, wallahu alam.
Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Malam Umar kenan, wanda dama yana karantar da abubuwa da suka shafi kiwon lafiya a wannan masallaci duk ranar Laraba da Juma'a bayan sallan Isha a wannan masallacin ga mata kenan. To Malam, Allah ya saka da alkhairi. Insha Allahu akwai ɗaya daga cikin malamai wanda ɗalibi ne ga malam, kuma tare suka zo daga garin Yola, insha Allah, shine Malam Abdulhamid. Insha Allahu shi ma zai ce wani abu ko da na minti 5. Na'am. Malam da
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode ma Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala da ya ara mana rayuwarmu da numfashinmu da lafiyarmu zuwa wannan gari mai albarka, gari na Gombe, kuma a wannan masallaci mai albarka, a wannan makaranta mai albarka. Sa'annan muna gode ma kwamiti na masallaci da ɗalibai da kuma, zan ce ba bako ba, matan shi biyu duka, ko jiya ma da ya gabatar da karatu a masallacin Malam Musa Adam Mai Hula, ya ce shi ɗan Gombe ne, matan shi biyu duka a Gombe suke. To ni ma dai asalin tushen mu a Gombe ne, saboda haka muka kawo muku ziyara na addinin Musulunci.
Malam ya gabatar da karatu, baya buƙatan wani taliki ko wani abu. Khairul kalam ma qalla wa dalla. Sannan kuma abubuwa guda biyu ne zan tunatar da mu. Na farko shine, kamar da na ji malam yake magana, rigakafi ya fi magani ko? To akwai abubuwa guda biyu. Na farko, shi sanyi baya shiga lokaci, baya fita lokaci ɗaya idan ya shiga lokaci ɗaya. Misali, ta yiwu mutum ko mace ta zanna ta sha ruwan sanyi, sanyi ya kama ta, sai ta nemi magani na sanyi ta sha shi a lokacin da ta sha ta ce tana buƙatan ta samu waraka. Wannan ba zai yi ba, a hankali yake fita. Abu na gaba kuma shine akwai zama da mata suke yi, musamman a irin tiles ɗin nan. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake kawo mugun sanyi. Saboda haka a kiyaye shi sosai. Abu na gaba kuma, da yawa daga cikin mata za ka ga idan ko suka samu zani mai sanyi hakan nan, ɗan jiƙa shi, ko misali yayin azumi, sai a samu wani abu a jiƙa shi a manna shi a jiki. To shi wannan yana ɗaya daga cikin abun da yake kawo sanyi nan take, kuma shi direct yake shiga cikin ƙashi, don yana da alaƙa da fata da nama da jini har ya zo ya shiga. Wani lokaci za ki ajiye kafanki a tiles hakan nan ɗau minti 15, in dai wurin yana da sanyi, kina ɗaga kafanki, ke kanki kin san cewa lalle akwai wani abun da ya shiga jikinki. To irin wannan, gara ki sha ruwan, gara ki tauna kankara, don wannan direct yake kama ƙashin ɗin. Shine wanda malam yake cewa arthritis. Sa'an nan abu na ƙarshe, yadda na ga kuka haɗu a nan, ya tunatar da ni wani abu guda ɗaya. Tun da muka zo Gombe, maganan da muke a mota har muka shigo Gombe shine tsarin ku yana da kyau sosai, musamman abin da ya shafi addini. Yadda kuke ƙoƙari, Ubangiji Allah ya ƙara muku ƙoƙari da hazaƙa, ya albarkace ku da iyalanku da ‘ya'yanku, ya albarkaci wannan makaranta mai albarka. Sannan malumanku yadda suka yi ƙoƙari, kamar da na ji malam yana gabatar da karatu a nan Laraba da Juma'a, Allah ya saka mai da alkhairi. Kar ku yadda wannan ɓangare ɗin, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam abubuwa guda biyu yayi. Ya karantar da mutane ruhiya, shine ayi wa'azi. Qala Allah, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan kuma jasadiya, yayi jinya. Sa'annan mataye da dama, mataye sahabbai, mataye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da maluma suke gaya mana cewa su ma ba a bar su a baya ba ɓangaren jinya, don akwai jinyan da mace ya kamata ta yi ma mace ‘yar uwarta. Allah ya gafarta mana kurakuranmu, ya karɓa mana ibadunmu, ya ji kan iyayenmu, mu kuma Allah ya azurta mu da mutuwan shahada. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To na'am. Kamar yadda aka sani dai, tsarinmu shine a rubuto tambaya. To amma tunda ba a samu damar rubutawan ba, za a iya yi ko da baki ɗaya zuwa biyu insha Allah. Ga malam muna tare da shi, insha Allahu zai amsa mana tambayoyi. Na'am. Ɗazu na ji wata ta fara maganar tambaya, ban san ko. To ina ga malam ya ba da amsa cikin jawaban da ya yi. Na'am. To malam zai
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na farko muna gode wa Allah da ya tara mu a wannan masallaci ko makaranta na Ansar Tudun Wadan Gombe a wannan lokaci na ranar Asabar, wanda Malam Abdullahi Usman Yola, wanda suka zo da baƙi da sauran 'yan uwa, sun zo wa Malam Dr. Wali da su Ibrahim Barista, Malam Ibrahim Barista kenan, sun zo jaje na hatsari da suka ci karo da shi a hanyar Kano, za su je Kaduna karatu, sai suka yi hatsarin mota. To a ciki har ma ɗaya ya karye, amma dai su saura mutum uku ko huɗu ba su wani ji ciwo na kirki ba. Muna fatan Allah ya tsaida abun haka. Kuma su wa'annan da suka zo kimanta wa'annan malaman namu, Allah ba su ladan ziyara da suka zo. Allah kuma ya haɗa fuskokinmu da mu da su a cikin aljannan Firdausi.
Karatu da suka zo suka gabatar mana tun daga jiya, shi kamar shi Malam Abdullahi wanda yake zanne akan kujera ya gabatar da karatu diga zuwansa garin, ya gabatar da karatu tsakanin magariba da isha'i kamar yadda Malam Ahmad ya gabatar a masallacin Malam Musa Adam Mai Fula. Haka da asuba akwai wanda aka yi karatu da su nan ma zuwa har wurin ƙarfe 8. Ana cikin karatun ma kuma Dr. Wali ya kawo ziyara nan masallacin a daidai wannan lokacin, shi ma ya ba da nasiha da gudunmawansa a daidai wannan lokacin. To bayan haka kuma yanzu haka malam ya zo shi ya gabatar da karatu. Yanzu muna tashi daga nan zai kai ziyara ne wurin wasu malamai, wurin Malam Ibrahim Barista da kuma Malam Aliyu Ibrahim, Malam Ali Madina kenan. Da haka muna musu fatan alkhairi, Allah ya biya musu bukatun su na alkhairi, Allah kuma ya saka musu da aljannan Firdausi. Muhadarar da muka sanar a karatun da muke ranar Laraba da Juma'a da Alhamis, mun ce da za a yi magana ne akan ainu wal hasad, kambun baka da hassada da dai sauran matsalolin abin da ya shafi sihirce-sihirce da wasu bala'i da sauransu dai da yake faruwa a cikin gidajenmu da kuma a cikin gari. To kuma sai ya zamto lokacin ya yi kaɗan, kuma sai malam ya ba da shawarin cewa tun da cutan sanyin nan ya yi yawa kuma ba a fahimci ma ina ne ma mene ne ma sanyin ba, gara a yi magana a kanta in lokaci ya ba mu dama gaba, tunda insha Allah Gombe kan yanzu ya fara shigowa. Kun gane ai, akwai guda biyu 'yan Gombe ne suka tafi can, shi ya ɗauke su ya kai su. Yanzu ɗaya ma za mu ƙara ɗauka a rufe ƙofa da ita a can, amma ita za mu ajiye ta nan ne. Da haka in mun wannan dai kun gane yayi insha Allah ta'ala. Shi ma mai bayanin cewa insha Allah shi ma dai 'yar Gombe zai yi wannan in Allah yadda. Fatan mu Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya sa musu albarka a cikin ilimin su. Malam Umar malamin mu ne wanda muna karatu da shi sosai, wanda kuma yana ba da gudumowa a wannan masallacin da ma cikin gari baki ɗaya, yana karantar da mu sosai sosai gaske. Da haka mu babu abin da za mu ce mu sai dai Allah kare mana su daga abin da suke tsoro da kuma abin da muke tsoro. Allah kuma ya sa wa ilimin su albarka. Ya Allah, kuma ku da kuke zuwa sauraron karatu na safe, na rana, na dare, kuke turo yaran ku, to lokaci ne in ba ku yi amfani da shi ba. Yanzu iyayenmu da kakanninmu ba sa nan, suna kabari. Don haka iya abun da suka gabatar shine za su je su tarar a can. Da haka ke ma ki amfani da damar ki tun kina raye yanzu. Me kika ma wa addinin Musulunci? Kin zo kin saurari wa'azi, kin yi aiki da abun da aka faɗa na nasiha ne ko kaza a majalisin karatu da sauransu. Kin ɗaura yaranki akan tarbiyya wanda ko damar ki samu ki yi wani abu wa addinin Musulunci kafin lokacin ke zo ya ƙure. In fa muka tafi, to fa da na sanin ba za ta mana amfani a cikin kabari ba. Kun gane ai. Da haka a haka a hakan ana makalin, ana fama da rayuwan, a haka za a yi ta bautawa Allah. Dama Allah ya turo mu zo bauta masa ne. Kar a biya wai ɗawainiyan yara ya hana ki ibada, ɗawainiyan yara, ɗawainiyan miji ya hana ki zuwa ibada. Tunda wasu malamai suna hana ki zuwa ɗaukan ilimi, za a iya raba wurin. Kun gane? Amma yanzu wani miji ne ma zai hana ki ɗaukan karatu? Babu, ba na tunanin wannan. To amma duk hanyoyin samun ilimi ya zo mana da sauƙi, sai ganda. To kuma duk babu abin da yake jawo, rashin sanin kanmu ne yake jawo mana muke ciye ciyen da ya wuce gona da iri. Shi yasa da zaran kin ci kin koshi, sai me? Sai bacci. In kin kwanta baccin kuma me zai biyo baya? Cututtuka ne za su zo, domin kin ci wannan, kin ci banza, kin ci wofi. Da haka sai cikin ta cakuɗe, daga nan cutan kaza, ke ne hawan jini, ke ne ciwon suga. Mutum ɗaya kiga an samu cututtuka kusan biyar, kuma kowane ɗaya a ciki zai iya kashe shi. To kuma mafi yawanci cututtukan ya fi ma wa mata illa, tun da su ne mazauna a gida. Domin sabili da aikin da yanzu ku kuke yi ya yi ƙaranci kamar na iyayenmu na da. Domin sabili da su da suna daka, suna aikin wahala, suna tafiya mai nisa da sauransu. Amma yanzu da za a ce akwai wa'azin mata daga nan zuwa Kofan Sarki, wata Nafe za ta shiga. Kun gane? Daga nan zuwa Arawa, Nafe za a shiga, kuma kuɗin mashin ɗin Nafe ɗin naira 30 za a kai ta wannan wurin. A minti 15 za ta isa da kafanta, ko minti 10. Amma ganda da sauransu ya zamto kullum ana zaune ne kawai, a sha ruwa mai sanyi, a sha fanka, a yi waye waye, dole cututtuka su mana yawa. To fatan mu Allah dai ya wannan ɗin mu ina gaba wani abu. To insha Allah ta'ala malam za su wuce, muna musu fatan alkhairi, Allah ya kare su, Allah kuma ya maida su wurin iyalansu lafiya, Allah ya sa wa karatunsu albarka. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ya Allah, ka ƙara zannar da ƙasar mu Najeriya lafiya. Ya Allah, muna tawassuli da sunan kama ɗauka da sufofin kama tsarka. Ya Allah, duk wanda suke fama da jinya a nan wurin, da wanda suka faɗa da wanda ba su faɗa ba, rashin lafiya kenan, ya Allah, ka yaye kowa abun da yake damunsa. Wayanda suke gida suke kwance da asibituka, Allah ka ba su lafiya. Ya Allah, wayanda suke fama da rikicici a cikin gidajensu, Allah ka yaye musu. Ya Allah, duk wanda suke fuskantar barazana a cikin rayuwansu, ya Allah, ko a ina suke, Allah ka kai musu aminci. Ya Allah, ƙara mana zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya, jihar mu ta Gombe, Allah ƙara zaman lafiya a wannan gari namu. Ya Allah, ka ba mu zaman lafiya a Najeriya gabaki ɗaya. Malaman mu da suka kamo hanya za su koma Yola, ya Allah, ka mai da su lafiya. Ya Allah, ka mai da su lafiya. Ya Allah, lada da ake ba wa matafiya, ya Allah, ka ba su ladan nan. Ya Allah, ka ba su lada. Allah, ka haɗa mu da su gabaki da aljannan Firdausi. Ya Allah, ka ji kanmu, ka gafarta mana. Allah, ka kashe mu musulmai, ka tada mu cikin bayan ka salihai. Allah, kashe mu kana mai da mu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.